الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau Talata 22 ga watan 6, hijira tana da 1443, wanda ya dace da 25 ga watan 1, miladiya tana da 2022. Za mu shiga darasin fiƙo na Malikiya a littafin Risala. Ya ce babu ma tantiqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat.
نعم.
Wannan babi za mu karanta ma tantiqu bihil alsina, abin da harshe za ta furta, abin da ya wajaba harshe ya furta, wa ta'taqiduhu al-af'ida, abin da kuma zuciya za ta kudire. Ka san dama shi addini abu uku ne, dole ne ya zamo kafin imani ya tabbata sai mutum ya ƙudire a zuciyar shi ya yarda kenan, sannan ya furta da harshe, sannan ya aikata da gaɓoɓuwa.
نعم. نعم.
Duk wanda mutum ya bari, ya bar rukuni a cikin ainihin arkan ɗin.
نعم.
Yanzu za mu karanta abin da wajibi ne harshe ya furta da kuma abin da wajibi ne zuciya ta ƙudire na wajibin al'amuran addini.
نعم.
Min zalika al-imanu bil qalbi, yana daga cikin abin da ya shafi wannan babin al'imanu bil qalbi, yin imani da zuciya, wan nutqu bil lisani, da furtawa da harshe. Wannan abin da za mu faɗa dole sai ka haɗa biyun nan, bayan harshen ka ya furta sai zuciya ta yi imani ta yadda.
نعم.
Menene abin? Shine annallaha ilahun wahidun. Allah ilahun abun bauta ne, wahidun guda ɗaya tak, la ilaha gairuhu, babu wani abun bauta in ba shi ba. Dole sai ka yarda zuciyanka kuma sai ka furta. Kaga la ilaha illallah da anna la ilaha wahidun, kaga yadda ma'anan su ɗaya. To dole sai mutum ya yarda zuciyan shi kuma ya furta da harshe. La ilaha gairuhu, sai ka yarda babu abun bautawa face shi. Wala shabiya lahu, babu ainihin makamanci gare shi. Wala nazira lahu, ba shi da kini, ba nan kini, ba shi da saƙo wanda za a ce a mai ɗin shi ne tafiyar su ɗin, yadda wannan yake haka wannan ma yake, to ba shi da irin wannan. Wala walada lahu, ba shi da ɗa. Wala walida lahu, ba shi da mahaifi. Wala sahibata lahu, ba shi da mata abokiyar zama. Wala sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un.
نعم.
Kuma lalle ne kai imani cewa ibtida'un farko ko farawa laisa bai zama ba li awwaliyatihi ga awwaliya na Ubangiji da ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batinu.
نعم.
To awwaliyan ba shi da farko, kawai shine kafin komai, amma shi din yaushe ne farkon shi? Ba shi da farko, sai dai duk wani abu da ka sani kafin shi Allah yana nan. Shine ma'anan awwaliyar. Ba wai shi ma in an ce shine na farko, ma'ana yanzu misali aka ce waye farkon zuwa, ce wane shine na farko, kowa ya zuwa bayan shi, ai shi ma yana da farko kafin ya zo din, ai bai zo ba. To shi Allah ba shi da wannan ibtida a awwaliyarsa. Wala li akhiriyatihi inqiba'un, haka nan babu karewa ga akiriyan Ubangiji. Da aka ce Allah shine na ƙarshe, ba wai ana nufin komai kare shi ma zai kare ba ne. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
نعم.
La yablugu kunha sifatihi alwasifuna, masu sifantawa ba sa isa haƙiƙanin sifan Ubangiji, a cewa za su yi tunani su gano haƙiƙanin zatin Allah ya yake, wannan ya fi ƙarfin kowa.
نعم.
Wala yuhidu bi amrihi almutafakkiruna, masu tunani da ake cewa kai tunani mana cikin Ubangiji, masu tunanin ba su yin tunani, a ba su gewo bi amrihi da al'amarin Allah. Ce yau kam an gama tunani akan Ubangiji, an gano, an buga littafi, duk wanda yake so ya san hakikanin Allah ya karanta littafi kaza, babu wannan.
نعم.
Ba su gewayo a al'amarin Ubangiji.
نعم.
Kawai ya atabirul mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunanin suna lura ne da ayoyin shi, wato ayatul kauniyya. Misali ka dubi rana, ka dubi wata, ka dubi sama, ka dubi kaza, ka dubi kaza, ka dubi kaza, duk abin da ka gani sai ka yi tunani cikin wannan abin waye yi shi. Tafiya ta yi tafiya, dole a ainihin hankalinka zai nuna ma, inda mai hankali ne kai, zai nuna ma wannan abin ba shi ya yi kan shi ba, kaga akwai wanda ya yi shi. Waye yi shi? Shine Allah.
نعم.
Kaga fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun kenan. Kaga masu tunani suna tunani ne bi ayati, da ayoyin Allah. Har ma ƙarshe zaka ji Allah yana cewa wa fi anfusikum, kai kanka ka duba kanka mana, ka san lokacin da ka faru, ka san lokacin da aka yi ka, ai ka kai ma kenan ka san ba kai kai kanka ba, ko wanda yi ka.
Wala tafakkaruna bi ma'iyati zati, amma ba su tunani cikin haƙiƙanin zatin Allah, wannan ba a tunani cikin shi, yafi ƙarfin ainihin mutum yayi tunani kan shi. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmi, ko ba su kewaye da komai ga ilimin Allah illa bima sha, sai da abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyin Ubangiji ya yalwaci sammai da ƙasa. Wala yaqudu hibzu ma, kiyaye sama da ƙasa din bai nauyi Ubangiji ba. Wa huwa shi Allah al-aliyu shine maɗaukaki, al-azim mai girma, al-alim masani, al-khabiru masani mai ba da labarin. An ce al-khabiru a haƙƙin Allah shine masanin abin da ya kasance da abin da ma bai kasance ba, da abin da ya faru da abin da bai faru ba, gaba ɗaya Allah shine masanin su. Al-mudabbiru shine mai tsara al'amura, al-qadiru mai iko, as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani, al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma. Wa annahu fawqa arshil majid bi zati, Ubangiji yayi daidaito da ya dace da shi a birbishin al'arshin shi. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, kuma ilmin Allah ya tabbata ko ina. Khalaqal insana, Allah ya halicci mutum, wa ya'lamu, ya san ma to wasu bi nafsu, abin da ran shi yake wasuwasi da shi, ko da tunani kai na rai, zancen zuci, Allah ya san abin da kake ainihin sakawa. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma Allah shine mafi kusanci zuwa ga mutum daga jijiyan jannayi. Ka san Allah ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Malamai suka ce ai abin da yasa mutum ba zai ga Allah ba saboda tsabar kusancin da Allah ya bar ne, kusancin har ya wuce ya zama zaka iya ganin shi. Shine aka ce to wani irin kusanci? Allah ya ce huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Kaga hablil warid din an yi misali ne, amma ai aqrabu ilayhi min ainihi ma, idon ka ɗin nan Allah ya fi ka kusanci da shi fiye da idon ka. To yanzu misali kalli idon ka mu gani, zai yiwu? Me yasa? Saboda idon yayi kusa da yawa. Amma yanzu hancin ka zaka yi hange ka gan shi, hannun ka zaka gan shi, saboda me? Saboda yana nesa. Saboda haka tsabar kusanci. Yawwa. Aha. Yace wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid wa ma tasqutu min waraqatin, wata ganye ba ta faɗuwa illa ya alamu, sai Allah yana sane da ita. Wannan fa abubuwa ne wanda wajibi ne mutum ya yi imani da su. Mutum yana yin imani da wayannan abubuwan sai kaga ya samu istiqama, kuma ya huta daga abubuwa kewa da za su same shi. Me yasa aka yi kaza, me kaza, me to ganye ma ka san dai yanzu iska ta kada a cikin Hausarin nan kawai ganye nawa ne suke faɗuwa a cikin sakan ɗaya? Kaga ai ba iyaka, ba wanda ya sani ko. To ba kowane ɗaya da zai faɗi sai Allah yana sane da shi. Kaga wannan nassi ne na Qur'ani. Wala habbatin, babu wani ƙwaya, fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala radibin, ko ɗanye ne abin, wala bisin, ko bushashe ne, illa fi kitabin mubini, sai yana cikin littafin Allah mabayyani. Alal arshi istawa, ya yi daidaito da ya dace da shi akan al'arshi. Wa alal mulki itawa, kuma ya tattaru bisa mulki, ba abin da ba nashi ba. Walau asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Ubangiji, wasu sifatul ula, da sifofi ɗaukakakku. Lam yazal, wa a nan zaka ji suna cewa sifofi na ɗaukaka, ba haka ba ne, ba hidafa ba ne, sifa ne. Wasifatu, da sifofi, al'ula maɗaukaka, duk wani sifa maɗaukaki ya tabbata ga Ubangiji. Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi, Allah bai gushe ba tare da baki ɗayan sifofin shi da ainihin sunayen shi, ma'ana da sifofin Allah da sunayen shi, yadda Allah bai da farko su ma ba su da farko. Ba wai Allah da aka ce mishi arrazaqu, ba wai da ya halitta ya fara arzikta su ne ya samu sunan arrazaqu ba. Yanzu an ce kai ai wani mai kyauta ne, ai sai da ya tashi ya samu abin kyautan ya fara kyautan sannan ya samu sunan mai kyauta. To shi Allah ba haka ba ne, duk sunayen tun asali yadda bai da farko su ma ba su da farko. Lam yazal bi jami'i sifati wa asma'ihi. Ta'ala an takuna sifatu makhluqa. Allah ya ɗaukaka a ce wai ga a sifofin shi ɗin sifofin makhluqa abin halitta ne, wai sifofin daga baya halicce su, wannan Allah ya ɗaukaka. Wa asma'u mudasa, ko kuma a ce sunayen shi abin farawa ne, dai Allah ya ɗaukaka ga barin wannan, fararre ne sunan shi yake zama fararre, sifan shi ma ya zama fararre. Kallama Musa, Allah ya magana da Annabi Musa bi kalamihi, da maganan Allah, allazi wanda huwa sifatu zatihi, wannan maganan sifa ne na zatin Allah. La khalqun min khalqi, ba halitta ne daga halittun Allah ba. Wata jalla, kuma Allah ya bayyana lil jabali, ga dutsen nan, fasara dakkan, sai dutsen ya zamo niƙaƙƙe, min jalalihi, saboda girman Allah. Wannan ji ya zo a Qur'ani yayi. Wa annal qur'ana kalaman lahi laysa bi makhluqin. Kaga nan zaka ga jewa wai ana cewa wa annal qur'ana, lalle qur'ani, sai a ce wai kalamun lahi zancen Allah ne, ba haka ba ne, ba mubtada da kabar ba ne. Kalamun lahi in sifa ne na Qur'ani. Wa annal qur'ana, lalle alqur'ani, kalaman lahi, maganan Allah ɗin nan, to laysa bi makhluqin.
Ba abin halitta ba ne. Wannan laysa bi makhluqin shine jawabi magana.
Na'am.
Qur'ani maganan Allah, to laysa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne.
Na'am.
Fa yabida, balle a ce shi ma wai ya hallaka, a ce wai wataran Qur'ani zai zama babu, babu wannan, saboda magana ne na Allah. Yadda Allah bai da farko bai da ƙarshe, shi ma wannan magana na Allah din bai da farko bai da ƙarshe.
Na'am.
Wala sifatan li makhluqin, kuma shi Qur'ani ba sifa ne na abin halitta ba, fayan fada balle ya kare, saboda makhluq abin halitta shine yake karewa. Wal imanu bil qadari, haka nan wajibi ne mutum yayi imani bil qadari, da kaddara. Na'am.
Wani mu tashi nan ba.
To shi kenan. Amma da kun ce risala wai da yawa da yawa za a Eh, to.
Eh, da yawa da yawa ne za a yi. Mu dan ƙara.
A ci gaba ko?
Na'am, a ci gaba.
Aha, wal imanu bil qadari, da imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin kaddara da sharrin kaddara, wa hulwihi wa murrihi, mai daɗin shi da mai ɗacin shi, ma'ana abu mai daɗi da mara daɗi, da alheri da sharri, gaba ɗaya kai imani da cewa kaddaran Allah ne, Allah ne kaddara.
Na'am.
Ka san a wurin Allah ba wani abu sharri ko alkhairi, sunan shi sha'an kawai. Kullu yawmin huwa fi sha'an. In abin ya sauko ne ya zo kan halittu, mai daɗi sai a ce kash, abin ya yi daɗi, mara daɗi kaza, amma shi Allah bi sha'an ne kawai. Yawa sha'aninsa ne yana yadda yake so ne. Wa kullu zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, kowanne ɗaya daga cikin wa'annan sharri, alheri, mai daɗi, mara daɗi, qad qaddarahu Allahu rabbuna, uban Allah ubangijin mu shi ya kaddara. Wa maqadirul umuri, maqaddaran al'amura, biyadihi, suna ikon Allah, shine suna hannun Allah. Wa masdaru, haka nan makafan al'amura, an qada'ihi, daga ainihin hukuncin Allah ne. Ma'ana kowane abu yana tasowa daga hukuncin Allah. An ce masdar ba shine tushen abu ba, to kowane abu yana tasowa daga hukuncin Allah, babu abin da yake kauce hukuncin Allah.
Na'am.
Alima kulla shay'in, Allah ya san komai, qabla kauni, tun kafin abin ya faru. Fajara, kuma sai abin ya gudana, ala qadari, ya bisa kaddaran Allah. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qada wa sabaqa ilmuhu bihi. Faɗi da aiki baya kasancewa a bayan Allah sai haƙiƙa Allah ne hukunta, kuma ilimin Allah ya riga ya tinkan a aikata wannan abin ko tinkan a faɗa. Ala, faɗa kika ji, ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta ya san ma khalaqa kenan, abin da ya halitta. A nan malamai sun mai fassara biyu, suka ce man ɗin nan shine maf'uli, ya alamu, Allah ya san man khalaqa, wanda ya halitta. Amma magana ainihin mai rinjaye shine ya alamu man khalaqa, Allah shine man khalaqa ba, to wanda ya halitta ya san ma khalaqa, abin da ya halitta gaba ɗaya kenan. Tunda man lil aqil ma li ghairil aqil ko. Wa huwa latifu, kuma shi Allah shine mai rausasawa, al khabiru, masani mai ba da labari. Yubillu, yana batar da man yasha, wanda ya zo, fa yakzulahu, sai ya tabar da shi, bi adlihi, da adalcin shi, ba wai dan yayi wani abu ne wanda ya cancanci ya batar da shi ba, kawai adalcin Allah ne, nashi ne, haka ya so. Waya hadi, kuma yana shiryar da man yasha, wanda ya so, fa yuwaffiqahu, sai ya sa ya dace masa muwafaqa, bi fadlihi, kuma ya shiryar da shi ɗin nan ne saboda falalan shi, ba wai saboda yayi wani abin da ya cancanci dole amar ba.
Na'am.
Wa kullun, kowanne daga cikin wanda aka batar da wanda aka shiryar, muyassarun, abin sauwaƙewa ne, bi taysiri, da sauwaƙewan Allah, ila ma sabaqa min ilmihi wa qadarihi, zuwa ga abin da ya rigaya daga ilmin Allah da kuma kaddaran Allah. Min shaqiyin, shine matsiyaci dan wuta, au sa'idin, ko mai arziki dan aljanna. Ta'ala, Allah ya ɗaukaka, an yakuna fi mulki ma la yuridu, a ce ga wani abu Allah baya nufi amma dole ya fara mulkin shi, wannan Allah ya fi ƙarfin haka. Aw yakuna li ahadin anhu ginan, ko a ce ga wani ɗaya wanda ya wadatu ga barin Ubangiji, shi ma yana da nashi abubuwan, baya buƙatar na Allah, babu wannan ko ɗaya. Aw yakuna khaliqun li shay'in, ko a ce an samu wani mahaliccin wani abu, illa huwa, sai shi Allah, rabbul ibadi, ubangijin bayi, wa rabbu amalihim, kuma shine ubangijin ayyukansu gaba ɗaya. Wal muqaddiru, shine mai kaddarawa, li harakatihim wa ajalihim, ga motsin su da ajalin su gaba ɗaya. Kaga yanzu a nan duk fa aqida ne na Ahlus sunna wal jama'a wanda ya saba wa ainihin firar. In ka bi wasu firkoki zaka ji wani yana cewa Allah zai halicci halitta, amma shi halittar shi yake halittar aikin shi, aiki ikhtiyari mutum shi yake yi da sauransu. To wannan duk ka'ida ne wanda ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a, shine a nan yake kakkabe masu. Yace wal muqaddiru li harakatihim wa ajalihim, Allah shine mai kaddara harkokin su gaba ɗaya da ajalolin su.
Na'am.
Alba'isu rusul, sai mu tsaya nan.
Na'am.
To alhamdulillah.
Jazakumullah khair.
Amin. Na ga rabi yana daga hannu.